Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj kashi na 4. Washe gari kuwa kamar yadda mama ta sani, ina tashi bayan na yi sallah, ɗora ruwan zafi ina yi ina turo baki gaba. Sai da ya tafi sannan na gaya mama. Kallo na ce ta ce fara wanke ban ɗakin tukunna, ga nan zuwa. Fita ne kamar zan yi kuka, sai da na wanke shi ta sannan na ƙara dawowa. Na faɗa wa mama, zani ta bani na ɗora muka fita. Tsayawa ta kai na ban ɗakin ina wanka ina kuka. Da abu na ba na bari a kallon min jiki, shi yasa ma kusan kullum zaka gani da hijabi. Tsaki mama ta ce zaki daina min kukan nan ko kuwa? Ba dai kin ce ke ba kya jin magana ba, zan koya miki hankali kuwa. Kullum tsayawa zan dinga yi akan ki kina wanka, kuma in na ga baki fita ba na karɓa da dirje ki sosai. Ni dai ban yi magana ba sai kuka da nake ina wanka. Sai da ta tabbatar na wanke ko ina inda ya kamata sa na shebin, sannan ta wanke mun kaina sosai. Alwala ne muka fito tare, ya nuna riƙe da kwandon kayan wankan mu. A tsakar gidan muka tare da su Inna Kura da Umma suna zaune, da alama zaman gulmar jiran mu suke. Suna ganin fitowar mu Inna Kura ta ce, "Oh Allah, mama Hajjo, mutum da girman sa amma saboda ƙazanta sai ya mushi wanka. Wani abun kunya da me ya kama? A yanzu ko Humaira ba na mata wanka ba saboda ta girma." Shewa Amma ta ce, ke kuwa aikin san mutum kala kala ne. Wani tsagwaron ƙazantarsa ma ai ba zai bari ya wanka ba. Ni ba nan ne damuwata ba, kar fa aje saboda wannan hali ta tsofe mana a gida ba miji. Buɗe baki ne zan magana, mama ta fusgo ni muka shige ɗaki. Muna shiga na ƙara fashewa da kukan takaici, na san Hajjo sai ta faɗa a makarantar mu cewa mama ta min wanka. Bayan kuma ba wankan ta min ba, kawai tsayawa ta a kaina. Mama bata bani damar wani abu ba, kawai fani da bura na sa na ɗaura zani a ƙirji. Ta ce na zauna ta fara yi min kitso. Duk da santsin kaina haka mama ta lallaɓa ta min kitso madaidaita masu kyau. Shafa kaina na fara yi ina murmushi, ni kaina na ji daɗi. Dan wata iska ce mai daɗi take ratsa ni. Sunkuya ne na rungume mama na ce ina son ki mama. Girgiza kai ce tana murmushi ta ce ki dai kula, ki fara tsafta, don rashin tsaftar nan taki in kika fara al'ada ban san yadda zan yi ba. Allah ma ya taimake ni baki fara da wuri ba. Da na ji ƙazanta kala kala kuwa. Turo bakina ne ina rufe fuska na ce ba mamata, kina sa ni jin kunya wallahi. Ai na ce ki kai ni asibiti a duba na, Jofa ta daɗe da fara. Ni ce da har yanzu shiru kake ji. Dungure min kai ce ta ce ko kunya ba kya ji ko? Wato kin matsu ma ki fara. Za ki wuce ki tafi ki shirya ko kuwa sai sun tafi sun bar ki, tunda ba son zuwa makaranta kike ba dama. Ɗaki na wuce na sa uniform ɗina da na wanke jiya, turaren mama na fesa. Na tsaya ina kallon kaina a madubi. Na yi kyau sosai. Murmushi ne na fito ina tafiya a hankali, jina nake kamar sarauniya saboda na yi wanka da kitso. Ina fitowa na sha koko kaɗan don kar na ɓata kayana. Sallama ne wa mama muka fita tare da yaran zuwa makaranta. Aiki yake sosai a kwamfutarsa, kansa a ƙasa, yunwa yake ji. Dan san bai ci abinci ba tun jiya da daddare. Shafa cikinsa yana linshe ido, gashi da a gaji yake. Buɗe ƙofar ofisin da aka yi aka shigo ɗauke da sallama. Ɗago kan shi ya ganin waye zai shigo masa ofis haka bayan ya ce baya son ganin kowa yau. Saboda yana da aiki sosai. Farin dattijo ne mai cike da kamala da dattako, kallon farko in kai masa za ka san cewa wannan mutumin Bafulatani ne na asali. Ɗan haɗe rai yana kau da kai daga kallon dattijon. Murmushi malam yana girgiza kansa a hankali. Masauki ya ma kansa kan kujerar da ke fuskantar Elhadi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya dubi jikan nasa. Ya ce fatan kana lafiya dai mamman. Ba abu ba fallasa ya ce lafiya kalau, barka da rana. Murmushi malam ya ce barka ka dai, komi lafiya dai ko? Ƙara haɗe rai ya ce alhamdulillah. Da ka kira ni ai da sai na zo, ba sai ka zo ba. Fuska ɗauke da murmushi ya ce ai na san halinka. Ba za ka taɓa zuwa ɗin ba. So nawa ina cewa ka zo amma kake kin zuwa. Ba zan gaji da faɗa maka ba, ka tashi tsaye kana adda, zagaye kake da makiya ta ko ina mamma. Sai lokacin ya kalli malam, zuba mishi idanuwansa yana nazarin maganarsa.
Kafin ya ce wai malam waye ce ma ina tare da makiyana ne kam. Ɗauke kansa malam ya daga duban Alhaji. Miƙewa ya hankali ya zagayo ta bayan Alhaji, hannunsa ya sa ya riƙe kafaɗinsa sosai. Murmushi ya ce ba wanda ya faɗa min, alamomi ne suka bayyana kansu. Ka sa ido akan dukkan motsin mutanen da ke zagaye da kai. Wani soyayya zai dinga nuna ma, amma fa ka sani ba masoyinka ba ne. Haka wani ƙiyayya zai nuna ma a faɗi amma baya nufin ka da sharri a zuciyarsa. Ajiyar zuciya sauke ya ce ka daure ka daina wasa da azkar ɗin safe da maraice jika na. Insha Allah za ka fi ƙarfin kowa ya a kullum ina gode wa Allah da ba kasance mai wasa da sallah ba. Amma ka dage kana sakaci a fannin addu'a mamma. Shiru ya tabbas ya san yana da sakaci a fannin addu'a, bai san me yasa ba. Lokuta da dama ko ya zauna zai yi addu'o'in safe da maraice, kawai sai tunanin sai sauya fara tunanin wani abun da har zai manta. Maganar malam ce ta dare shi hayyacinsa cike da tausaya malam ya ce, na san ni kaina ba a san ranka kake kin zuwa wajena ba, amma ka daure ka daure ka ji ba sai ka zo din ba, ka dinga addu'a dan Allah. Da abin da zaka ci ka yi addu'a ko daga hannun waye kuwa. Ajiyar zuciya sauƙi a hankali ya ce insha Allah malam na gode. Murmushi malam ya mika masa jarkar da ya shigo da ita. Kallon jarkar ya ce me wannan kuma? Girgiza kai malam ya ce Qur'ani ne, ka daure ka shanye ka ji ka ajiye a inda ba wanda zai gani. Kada ran yayi yana turo baki. Miƙewa malam ya yana dariya ce Allah ya ji kan mahaifiyarka ya haska a kabarinta. Lumshe idon sai a hankali ya ce amin. Bai buɗe ido ba har malam ya tafi, tunanin rayuwarsa ta baya kawai ya tafi. Muhammad shine asalin sunansa. Ta ɗaya tilo a gurin mahaifinsa Alhaji Hassan. Mahaifinsa attajirin ɗan kasuwa ne da yake harkar gold da fata. Yana da arziki sosai tun yana matashi. Auren soyayya saka shi da Hajiya Amina wacce ta kasance marainiya. Ba ta da uwa sai mahaifinta da ya kasance malami. Ta tashi a hannun kishiyar mamarta wacce suke kira da Hajja. Hajja mutuniyar kirki ce sosai, ba ta bambanta Amina da ɗiyarta Sa'adatu ba. Komai tare take musu har aka yi auren Amina da Alhaji Hassan. Shekarar su biyu da aure ta haifi Muhammad. Tun da aka haife shi ba ta ƙara haihuwa ba har ya kai shekara 8. A lokacin ne kuma wata tafiya da ta zuwa bikin ƙawarta Zaria ta yi hatsari motar ta ƙone. Idan aka fito da ita don ta ƙone sosai. Wannan ahalin sun ji mutuwar Amina ba ƙarama ba, kasancewar ta bata ne mutunci da sanin ya kamata. Tausayin halin da Muhammad zai shige ne yasa Malam Bawa Alhaji ya san Sa'adatu ya aura. Inda ita kuma da farko ta ƙi amincewa, sai da ƙyar Malam da Hajji suka rarrashe ta ta amince tun da dama ta daɗe a gida ba miji. Sa'adatu wacce Alhaji ke kira mamma ta riƙe shi da amana, ta mai da shi matsayin aminin ta, ko me za ta yi sai ta yi shawara da shi tun yana yaro. Shi yasa shi ma ya tashi da ƙaunarta a ransa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake wa mahaifin shi ba. Alhaji ya samo sunan ne daga gurin umminsa Amina. Tun yana ƙarami take kiransa da haka don ya kasance mutum mai sha'awar kasuwanci sosai. Kullum in yana wasa to fa zaka ji shi ne yana magana a harkar kasuwanci. Salim ɗan ƙanin Papa ne Usaini, tare suka girma cike da shakuwa da yadda da juna. Tare suka yi makaranta a China inda dukkan su suka karanci business. Tun a China Alhaji yake kasuwancin textile da kuɗin da Papa yake turo masa na kashewa. Me ya dinga kashewa sai yake juya su, kuma Allah ya albarkaci harkar tasa. Arziki ya fara haɓaka. Yana dawowa Najeriya ya buɗe kamfaninsa, a lokacin ne kuma suka yi aure da Saudat budurwarsa. A yanzu shekararsu 8 da aure. A shekarun nan su huɗu Saudat tana haihuwa, amma suna zuwa ba idan suna zuwa ba sa kwana 7 suke rasuwa. Shekarar Elhaj 38 a yanzu haka, Saudat kuma tana da 30. Wannan kenan. Miƙewa ya hankali ya nufi banɗaki don yin alwala jin ana kiran sallah. Bai daɗe ba ya fito daga banɗakin yana mai da links ɗin rigarsa. Ɗago kai ya kalli tebur mamaki ya buɗe baki sai kuma ya kalli ƙofa. Ganin ba jarkar rubutun da malam ya kawo mishi. Shi da ya san bai ɗauke ba, Kuma yana ban ɗaki bai ji alamun an buɗe ƙofa balle ya ce an shigo. Da tsananin mamaki yake dudduba ofis ɗin amma bai gani ba. Wannan shi da karo na huɗu kenan da malam yake kawo mishi rubutu ya sha, amma kafin ya sha sai ya neme shi ya rasa. Limshe ido kawai ya fita daga ofis ɗin zuwa masallaci. Bayan sun fito zai wuce ya ga wani kamar Baba Auwalu, kamar yadda suke kiransa, bai mance shi ba, tsohon ma'aikacinsa ne tun a outside. Daga baya da aka buɗe new side ya sa sunan shi a jerin wanda za su dawo nan. Ƙarasawa gurin sa ya ganin yana cikin miƙewa da alama zamewa zai yi. Abun taimaka masa ya miƙe cike da kula ya ce, "Baba Auwalu, kana lafiya dai ko?" Washe baki baba ya ce, "Alhamdulillah MD. Ɗan zamewa ne, ina yi ne?" Gajeren murmushi ya yi ya ce, "Allah ya kiyaye gaba, ai ya kamata na gaishe ka baba." Dariya baba ya ce, "Ya MD, ai gaba kake da ni a fannin aiki da matsayi. Kamar ka san jiya yarinya ta take cewa tana so ta zo ta ganka ta gaishe ka. Wani za ta samu aiki ko na goge-goge ne tana so ta yi. Ita dai a biya ta albashi 5,000. Na ce ba ta da hankali, waye zai ɗauke ta aiki haka?" Fuskar sarauke da murmushi ya ce, "In ta shirya koyaushe za ka iya kata. A cikin satin nan ina neman mai share min ofis ɗina dama." Ɗan shiru ya sai kuma ya ce, "Ina son na samu mace dama da za ta riƙa gyara min ofis sosai. Fatan dai za ta iya ko?" Da mamaki babu ya ce, "Wai ka ɗauke ta aikin kenan? Za ta iya zuwa ko gobe ne? Tana fa zuwa makaranta da safe, rigima ce fa kawai." Cikin rashin damuwa Alhaji ce, "Za ta iya zuwa duk lokacin da ta tashi daga school ɗin. Wannan ba damuwa ba ne. In ta zo za mu yi magana kan albashinta." Baki buɗe baba yake kallon sa har ya wuce. Shi fa faɗa masa kawai ya ganin ya samu damar magana da MD yau a sauwaƙe. Lallai kuwa in haka ne ba zai yi wasa da wannan damar ba. Ya san tabbas za a biya ta albashi mai tsoka, daga nan sai ya dinga tara kuɗin. In aurenta ya tashi a yi harkar da shi. Cikin nishaɗi ya koma bakin aikinsa, ransa kai ga farin ciki. Dan ba muke yi kamar me na danne ruwan cikin Amal. Classmate ɗinmu sai naushi nake. Ihu ake akan ba wanda ya ƙoƙarin zuwa ya raba mu. Ba na fara damba ba, duk wanda ya zo da niyyar raba mu kansa nake komawa. Daga mun tsawon Uncle Mustapha ya yi discipline teacher. Da sauran ya ɗaga Amal ɗin yana kunkuni. Gyaɗa kai ya ce, "Ku biyo ni ofis yanzu nan." Duk inda Amal take ne na ga sai kuka take tana goge hawaye da hijabinta. Kwafa ne gaba bayan na sabu jakata. A ofis ɗin sa muka same shi yana zaune ga bulala na ajiye a kan tebur. Hadiyar yawu ne cike da tsoro ya ce, "Uncle, ni zan fara bayanin abin da ya faru." Bai bani amsa ba sai kallon Amal ya ce, "Me ya haɗa ku?" Kuka ta ƙara fashewa da shi, cikin kuka ta ce, "Uncle, kawai dan Hajjo ta zo tana ba mu labari cewa yau maman Dije ce ta mata wanka saboda tsabar ƙazantar ta. Shi ne fa ta kama ni take duka, kuma bayan ba ni kaɗai ba ce nake tsokanar ta. Muna da yawa." Da sauri na ce, "Uncle, ƙarya take wallahi, ita ce nan har kiɗa take mun. Wai ga Dije ƙazama." Ni ko na ga ba zan ɗauki iskancin banza ba, na ce, "Wace ƙazamar?" Ta kalli ido na ta ce, "Ke Dije." Shi ne ni ko na kama kilarta. Kallon mu uncle ya ce, "Dukkan ku kuna da laifi. Ki Amal bai kamata ki dinga kiranta da ƙazama ba. Sannan ba ruwanki ko mamanta ce ta mata wanka. Kullum ai mahaifiyarta ce ko?" Ɗaga kai Amal ce tana kuka don fa ta bugu ba ƙarya. Kallo na ya ga sai cika nake ina batsewa, murmushi ya kawai ya ce, "Khadija, ban hana ki faɗa ba. Kina mace amma ba ki da aiki sai faɗa ko?" Turo baki ne cike da shagwabar da nake yi wa kuwa na ce, "Uncle, tsokana ta fa suke yi. Ai in ba wanda ya tsokane ni, ni ba na faɗa." Murmushi ya ce, "Ki dinga haƙuri dai kin ji. Yanzu ku ba wa juna haƙuri, ba na son faɗan nan daga yau." Karanta ne na ce, "Ki yi haƙuri fa Amal. Kin san da ba na ɗaukar iskanci amma za a kiyaye." Ɗauke kanta sai ta ce, "Ki yi haƙuri ke ma." Watsa hannu baya ne na ce, "Mafi mishkila." Murmushi Uncle Mustapha ya ce, "Ku tafi maza, an daɗe da tashi." Fita muka ya tare sai yarara ta take yi. Ina kula da ita ne mata banza don ba na son wata fitinar kuma. Ga yanzu na gaji, yunwa nake ji. Bayan fitar su miƙewa Uncle Mustapha yana murmushi, shi dai Allah ya zuba mishi ƙaunar DJ. A ransa tun tana ajin farko yake santa.
Jira yake ta shiga ajin ƙarshe ya faɗa mata abin da ya daɗe yana jira. Kuma yana fatan insha Allah Dijan za ta zama tashi. To masu sauraro, an zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.